Mai girma gwamnan cikin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, saƙon da nake so in isar a gare ka.
A wurin nan don mai cin uwar idan ya iska.
Masha Allah, yanzu za ku ji asalin yadda faɗan ya kaya tsakanin Laila da Fati Dodo kafin har ta kai su ga zuwa su nemi Fati Dodo har su mata wannan dukan da suka.
Ya mai girma gwamnan cikin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, saƙon da nake so in isar a gare ka. Na farko dai, kai musulmi ne, kuma ka yadda da cewa akwai kaddara mai kyau, akwai mara kyau, kuma ka yi imani da cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne. Sako na anan shine, dan Allah dan Annabi, ka ɗauki wannan koyarwar ta addinin Musulunci ta cewar duk abin da ya samu bawa daga shi ne. Tunin da zan maka anan shine, a rayuwar duniya, na farko a bashi ma ka yi shekara 50 a cikin rayuwar duniya. A cikin shekara 50 ɗin da kai, daga shekarar ka ta ɗaya a duniya kawowa yanzu, ba tare da gwamnati ka yi ta ba, gabaki ɗaya ne ka yi ta ne cikin hukuncin Allah Subhanahu Wata'ala na cewar zaka kai wannan shekarun. To don haka a wannan lokacin ma dan ka rasa ba abu bane ba da zaka tayarwa da kanka hankali. Dama ka san cewa Allah ne ya baka. To idan ya so, ba ma kujerar ka zai karɓa ba, ranka zai karɓa ga baki ɗaya. Da duk wani magoya bayan Kwankwasiya, kusan da cewa akwai kaddara mai kyau, akwai mara kyau. Dan Allah dan Annabi, ya mai girma Abba Kabir Yusuf, Excellency, gwamnan cikin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, kar ka bari wani rinjaye ko kuma wani abin da zai taba maka addinin ka ya tasiri a cikin zuciyarka. Kada ka kasa cinye jarabtar da Allah Subhanahu Wata'ala ya dora maka. Idan har ka kasance cewa kana cikin bacin rai na wasu awanni ko na wani kaza, magana ta domin Allah, kai fito na fito da Ubangiji, saboda shi ya baka. Ta yiwu wannan abin da ya maka gwaji imani ne a tattare da kai. Ta yiwu wannan abin da ya maka yana gwada ƙarfin addinin ka da kuma ƙarfin rungumar jarabta a duk yadda ta zo maka. Idan kai tawakali da shi, Allah shine mai yi. Idan Allah ya yi hukunci cewa lalle lalle kai ne zaka karɓi gwamnan cikin jihar Kano, ka san cewa Allah zai iya kashe abokin gabarka idan ya so. Idan Allah ya yi wancan abokan gaban namu lallai lallai su ne za su karɓi cikin jihar Kano, Allah zai iya kashe mu baki ɗaya domin su yi. To komai daga Allah ne. Idan an zalunce ka, sai ya ce me? Ka ɗaga hannu, ya kai bawa na, ka kai kuka a gare ni. Idan har Allah, in dai har ka yarda da cewa ni isasshe ne, to tabbas zan nuna maka ni isasshe ne. Amma idan ka gaza rauni a gare ni, baka kai gurinsa ba, sannan kuma ka tabbatar da cewa kaza, sai ka ga abu ya cakuɓe maka. Sannan a matsayinka na wakilin talakawa, wannan rigan mulki Allah ne yake bada ita, ba bawansa ba. Ka kasance a koda yaushe cikin cikawa bayinka alkawari. Allah Subhanahu Wata'ala ba zai taɓa barin zuciyar da take tsoron alkawari ta saba alkawari, Allah ba zai bata ta wulakanta ba. Dan Allah dan Annabi, wannan shine shawara ta a gare ka. Ka kasance cikin tawakali. Ba ma kai ba, dukkan al'ummar musulmi komai zai iya riskarsa. Abin da ya fi haka ma zai iya samun bawansa. Akwai babban tashin hankalin da za a ce matarka ta sunna ta faɗi ta mutu? Akwai babban tashin hankalin da ya wuce cewa 'ya'yanka sun mutu? Akwai babban tashin hankalin da cewa ka rasa iyayenka? To menene kuma wannan?
Masha Allah, yanzu za ku ji asalin yadda faɗan ya kaya tsakanin Laila da Fati Dodo kafin har ta kai su ga zuwa su nemi Fati Dodo har su mata wannan dukan da suka yi mata.
Ba kan ta kira ni ta gaya min lokacin da nake zuwa wajen ki ko lokacin da muke magana ko kike kira na ko kice gida so na, duk ta san an yi. Ai ba ta san an yi ba. In kika tashi ne ya kamata ki kira, ba sai kin kira kan ba. In duka na kike so ki yi, ki zo fef ko ki zo mai tama, kowane kike so ki zo mana. Sai kin dinga kiran kan ba kina an yi kaza, an yi kaza. Ni har mace ta yi sace ta ci ni, ai wallahi na fi ƙarfin mace ce ta ci ni, sai dai in ce ni na ci na ware. Allah ya so lokacin da muka haɗe kai ma jini nake, kina ji? Ko namiji ba zai mun shari ba, balantana mace. In ma cin ne, sai dai a ce ni na ciki, ba dai ni kika ci ni ba, kuma na wuce ajin. Kin gane? Haka da Allah ki daina kiran kamar kina sa ta maganganun nan, tunda ba da ita aka yi farko ba, kuma tunda ita ba a aiki bace ba. Kina yi da ni, ni ce nan Fatima Dodo, ni za ki kira a waya. Za ki kira a waya ki da ni. Wallahi da ki daina ganin ana cewa kina shaye-shaye, ba ki da hankali, in ana faɗawa ya mutuwa ya rai. Duk abin da ke kanki, daga yadda aka ce kin da ki Fatima Dodo a Abuja, in ba sai dai ki daina zaman ta ba, Allah ya tsine min, sai dai ki hakura da zama. Amma cikin garin Abuja dai wallahi ba za ki zauna ba duk da aka ce kin da ki Fatima Dodo. Sai dai yan Nijar ce goma, wannan kuma gaskiya kin ci banza, ba yadda zan da ke, amma kuma ki dawo ko bayan shekara nawa ne. Yawwa, ki san da sani.
Ni yanzu baƙin ciki na ma mutum ko voice note ya miki ba buɗe ake ke yi ba. Da na ga gaya miki magana, amma ba damuwa, Allah ya haɗa mu ko a kan titi ne ko a H Medics. Yarinyar ki rake ta. Ai ke dariya za ki ke yanzu kawai sai ki kamar ki rake ni ga katuwa da ke kamar giwa. Sai ki ki da ki Fati Dodo kama Laila ke dai kina da abun kunya wallahi, wannan ai ƙasƙantar da kai ne. Ni da kin isa ta haife ni. Ki daina irin haka, wallahi ba daɗi. Katuwa da ke kamar ni Laila.
Na rantse da Allah kika bari ki karki wata rashin kunya wallahi.
Wallahi suna mata, wallahi ma haɗu ta da abin da ta yi, wallahi ta da abin da ta yi. Ke ko kunya ba kya ji, har kina zuwa kina gaya mutane sako. In kin kina nema na, ai kin san inda ake same ni, har sai kin yi tambaya ma ne a me kamar nema na kike yi. Ki zo hotel ɗin Sardauna yanzu ki same ni inda gasa yake. Amma da yake zance ne, sai dai ki dinga kawo mutane saƙonni. Kuke ko kunya ba kya ji, katuwa da ke, ina ki kai ni? Duka shekara ta nawa kina uwa da ke, wace irin rayuwa ce baki gani ba? Wai da ni kike haɗa kanki. Kai Allah wata rana kai lalace. Allah ya yi miki. Yake ƙara zagi na, kina ji ina ganin mutuncin ki, kina ji zagin nan ni ma fa na iya ci tashancin nan da kike gani, kowa in ya juye dan tasha ne. Kawai da ina jin nauyin ki ne saboda ni kallon uwa nake miki. Ina mama tawa ma kin ji mana lokacin Professor tun naki na jahilci. Kawai ina ga miki da Allah da abin da ake ki dan sa uwata a cikin gane da kin gare ta bata san ki ba, bata san rayuwar ki ba. Dan za a fidda ta ma sai an fidda ta sau biyu a cikin jikinki. Da haka ki daina sata, ina ganin mutuncin ki, ina ganin darajar ki. Sannan da wasu ƙananan maganganun da kike zuwa kina yi, ki ce na ce kaza, an ce kaza, an ce kaza.
Yanzu ga ni da
Duk cikin wannan ke za kina ga ma ba wata zan iya, ba zan iya fuskantar ta ban ce na faɗa ɗin, kin gane? Inda na yi ɗin sai in ce na yi bayar da za a yi da ni. Kin ga ba ni na nemo lamba ki ba, ke kika ji kika karɓi lamba ta wajen kawali ya kika mun magana. Ban san ki ba, ban san rayuwar ki ba. Kika ce mun Laila ce, muka waya muka gaisa. Tukuna kika mun magana. Da Allah ina san manyan mutane haɗa ki da su, kuma na yi iya ƙoƙari na. Da haka da Allah ki ci gaba da rayuwar ki, ki ci gaba da tafiya, ki ci gaba da hidimomi na. Na gani ke kika je kika karɓi lamba ta kika mun magana, ehe.
A wurin nan don mai cin uwarki idan ya yar iska. Dama ba kin ce Fati Dodo ba lokacin da kuke soyayya waye mutu waye tashi.
Ina bibiyan ki, ki dawo gurin saurayina, kina da ni faɗa da saurayina. Eh, duk wanda ya shiga tsakanina da saurayina sai na zama ajalin shi. Duk wanda ya
Na rantse da Allah ba ni bace. Na rantse da Allah ba ni bace.
Waye?
Wallahi ba ni bace.
Kin nan naki sai mun.